يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara sake haɗuwarmu a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas da ke rijiyar Lemo a cikin birnin Kano a yau 14 ga watan Jumadar Saniya, hijira 1436, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hikbatun minat Tarikh ko kuma Hukbatun minat Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis. Wannan shine darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka. Har yanzu dai muna cikin mafi girma da mafi mahimmancin ayyukan da Sayyidina Abubakar Siddiq ya yi bayan ya zama khalifa. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi yaƙin waɗanda suka yi ridda. A wancan karatu mun yi karatu akan abin da ya shafi yaƙin Yamama, Ghazwatul Yamama, wanda a nan aka kashe Musailimatul Kazzab. To in ba ku manta ba, na yi mana bayanin cewa da yawa daga cikin makaranta Alkur'ani sun yi shahada a wannan yaƙin. To a wannan gaba ya kamata mai maganar tattara Alkur'ani mai girma. Duk da malam bai kawo shi a cikin bugun da yake hannunmu ba, amma sabon bugu da ya kawo abin da ya shafi tattara Alkur'ani mai girma. Zaid ibn Sabit al-Ansari, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, yana ba mu labarin yadda abin ya faru. Yana cewa arsala ilayya Abu Bakrin maqtala ahli al-yamamati wa indahu Umar. Sayyidina Abubakar Siddiq ya aika min da saƙon inzo bayan kashe waɗanda suka je yaƙin Yamama, yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab. Faƙala Abu Bakrin, da Zaid bin Sabit ya zo sai Sayyidina Abubakar ya ce masa, inna Umara atani, Sayyidina Umar ya zo ya same ni. Faƙala ya ce, innal qatla qad istaharra yawmal yamamati bin nas. Yaƙi fa, kisa ya haɗa da mutane da yawa a wajen yaƙin Yamama. Wa inni akhsha an yastahirra al-qatl bil qurra fil mawatin. Yace ina tsoro kada yaƙin ya gama da mutane da yawa, ya tafi da mutane da yawa a wasu wuraren daban. Fa yazhaba kasirun min al-Qur'an, sai da yawa daga cikin Alqur'ani ya tafi, tunda ma'addata Alqur'ani ne. Illa an tajma'uhu, sai dai idan kun tattara shi. Wa inni la ara an tajma alquran. Ina gani, in ji Sayyidina Umar ya ce ina ganin Sayyidina Abubakar ka tattara Alqur'ani waje ɗaya. Qala Abu Bakr, Sayyidina Abubakar ya ce qultu li Umara, sai na cewa Umar, kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yaya zan yi wani abu wanda manzon Allah bai yi ba? Faƙala Umaru, sai Umar ya ce huwa wallahi khairun, ai wannan abin na rantse da Allah alkhairi ne. Me yake nufi da manzan Allah bai yi ba? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Alkur'ani ya sauka, manzan Allah yakan kirawo masu rubuta wahayi. Daga cikinsu akwai Zaid bin Sabit. Sai ya ce musu ku rubuta aya kaza a cikin suratu kaza bayan aya kaza. Suna rubutawa ne a jikin ko dai kashin dabba, kashi mai faɗi na dabba, ko kuma a jikin zarbar dabino, da irin abubuwan da suke samu su rubuta.
Inda a lokacin ba takarda ko a jikin fatu, sai waɗannan sahabbai su rubuta. To sai ya zamana manzo Allah ya bar duniya, Alqur'ani yana rubuce amma ba a cike a guri ɗaya ba. Misali, wancan sahabin yana da sura kaza, wancan yana da sura kaza, wancan yana da ayoyi kaza, sai kuma waɗanda suka haddace Alkur'ani ɗin cikin sahabbai. Amma ba za ka same shi a guri ɗaya kamar yanzu yadda muke gani ba a cike, tun daga suratul Nasi zuwa suratul Fatiha zuwa suratul Nas. To sai zama manzon Allah bai mai irin wannan haɗa ta guri ɗaya ba, amma an rubuta shi. To sai jina Umar ya ji tsoron cewa tunda yanzu ga mahaddata Qur'anin suna tafiya, to za a waye gari sai zama wanda suka haddace Qur'ani kila sun kare, sai a waye gari kuma littafin ya tafi. Sai Allah ya kimsa masa tunanin cewa ya ba sai jina Abubakar shawara a rubuta Alqur'ani ko a tattara waɗannan abubuwa da aka rubuta na Alqur'ani ya zama guri ɗaya. Za mu zo mu karanta cikin falalar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ya nuna cewa Sayyidina Umar yana cikin almuhaddasina, waɗanda Allah yake kimsa musu abu su faɗa. To Allah ya kimsa mai wannan tunani, da ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce to ya zan yi abin da manzo Allah bai ba? Kaga ba rubuta Alqur'anin ba ne manzo Allah bai ba, dan manzo Allah ya umarni a rubuta. Shi yake cewa ma a rubuta sura kaza a guri kaza, yana da masu rubuta mai wahayi. Me yake nufi abin da manzo Allah bai ba? Ma'ana manzo Allah bai sanya an tattara shi a kundi ɗaya ba a guri ɗaya. Sai jina Umar ya ce to ai wannan alkhairi ne. Falam yazal Umaru yuraji'uni. Sai jina Abubakar yake ga Zaid bin Sabit, ya ce ban gushe ba sai jina Umar yana ta bibiya ta hatta sharaha Allahu lidhalika sadri, har Allah ya buɗe kirjina ga wannan abu. Wa ra'aytu alladhi ra'a Umar, ni ma na ga ra'ayin da Sayyidina Umar yake gani. Yanzu sayyidina Abubakar yana ga Zaid bin Sabit da aka kirawo ga abin da ya faru. Faqala Zaid bin Sabit, sai Zaid bin Sabit ya ce wa indahu wa Umaru indahu jalisun la yatakallam. Sayyidina Umar yana zaune baya magana. Sai Zaid ya buɗe baki ce fa, sai ma'ana Zaid yake gaya mana cewa Sayyidina Umar yana gurin baya magana. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce innaka rajulun shabun aqilun, kai Zaidu mutum ne matashi kuma mai hankali. Ma'ana yaro ne bai kai shekarunsu ba, sannan ga ka da hankali. Wala nattahimuka, kuma ba ma tuhumarka, mutum ne da mun yadda da addininka da gaskiyarka da riƙon amanarka. Kunta taktubul wahya, kana rubuta wahayi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dalili na uku. Dalili na farko, matashi mai hankali. Dalili na biyu, ba abin tuhuma ba ne, an yarda da addininsa da hankalin shi da nutsuwar shi da amanarsa. Dalili na uku kuma yana cikin masu rubuta wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatatabba alqur'ana fajma'u, ka bibi inda alqur'ani yake ka tattara mana shi. Kun ga yanzu an ɗora wa Zaidu wannan aiki. Yace fa wallahi law kallafani naqla jabalin min aljibali ma kana asqala alayya mimma amarani bihi min jam'il qur'an. Yace na rantsi da Allah, da za su ɗora min ko da ya ɗora min ɗauke wani dutse daga cikin duwatsu, a duba wani ƙaton dutse a ce in ɗauke shi ya bar gurin, in kawar da shi da gurin, wallahi ya bi min sauƙi kan abin da ya ɗora min na tattara alƙur'ani. Wannan abu ya ɗora min mai wahala. Qultu, Zaid ya ce kaifa tafa'alani shay'an? Zaid ya ce ya za ku yi wani abu kai sai jana Abubakar da Umar lam yaf'alhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai ba. Manzo Allah ya sa mun rubuta ya bar shi haka, kuma ku bar shi haka. Fa qala Abu Bakr huwa wallahi khairun. Sai jana Abubakar ya ce wallahi alkhairi ne wannan abu. Falam azal uraji'uhu hatta sharaha Allah sadri lillazi sharaha Allah lahu sadra Abi Bakr wa Umar. Zaid ya ce ban gushe bai ina bibiyar sayyidina Abubakar, yana cewa in yi, ina cewa ya za ku yi abin da manzan Allah bai ba. Ya ce har sai da Allah ya buɗe ƙirjina irin yadda ya buɗe ƙirjin sayyidina Abubakar da Umar. Faqumtu, sai na miƙe na tashi. Fatatabbatu alqur'ana ajma'uhu, nabi alqur'ani ina ta tattara shi, min ar-riqa'i wal aktafi wal usubi wa sudurir rijali, daga ma'ana kafaɗa, irin allon kafaɗa na dabba kashi mai faɗi inda ake rubutawa, da kuma zarbar dabino, abin dabino da suke rubutawa, da ma abin da aka rubuta jikin fatu, da kuma abin da wasu mazaje suka haddace, Ta hanyoyin da ya bi kenan, shi sa muka ce an rubuta shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda yake yi, idan ya zo baya rubuta aya sai ya ganta a rubuce, idan kuma wani ne ya zo da ita sai ya kashe do guda biyu sannan yake rubutawa. Da haka da zai samu wani ya karanto masa wata aya, to bai rubuta sai ya ce to ina shaidu, sai wane da wane cikin sahabbai sun shaida cewa lallai manzo Allah ya karantar da mu wannan aya, ko kuma ya ganta a rubuce ga ta dama an riga an rubuta ta. Yace haka yayi ta yi hatta wajadtu min surati taubati ayatayn ma'a Khuzaimah al-Ansari. Yace har na samu suratu tauba, aya biyu daga cikin suratu tauba a gurin wani sahabi Khuzaima al-Ansari, lam ajidhuma ma'a ahdin ghairihi, ban samu waɗannan ayoyi guda biyu ba a gurin kowa sai shi kadai. Shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, aya ɗaya kenan. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, aya biyu kenan. Ci waɗannan ayoyi duk inda na kewaya a bisa sharaɗan da yasa bai same su ba sai gurin wannan sahabi. Ila akhirihi ma zuwa ƙarshen su. Wa kanat as-suhbu allati jumi'a fiha al-qur'anu inda Abi Bakr, da ya tattara takaddun da ya tattara sai ya mika sai jina Abubakar hatta tawaffahu Allah, har Allah ya zaɓi rayuwarsa. Summa inda Umara, sai suka dawo gurin Sayyidina Umar hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Summa inda Hafsata bintu Umar, sannan kuma suka koma gurin Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam radiyallahu anha, sai zama yana gurinta har zamanin da aka zo aka yi jam'i na biyu zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Wannan abin da Sayyidina Abubakar yayi, duk sahabban da suke raye sun goya mai baya. Kun ga ya zama ijma'i kenan. Da haka ba zai taɓa zama bid'a ba. Tunda na farko dai ƙarƙashin faɗin Allah inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, ƙarƙashin wannan aya za a fahimce Allah zai kaddara za a tattara alqur'ani, dan yana cikin kiyaye alqur'ani Allah ya hore duk wata hanya da za ta kai zuwa kiyaye alqur'ani din, ta yadda alqur'anin ba zai samu tasgaro ba da matsala. Sannan abu na biyu da zai nuna ba zai zama bid'a ba, an yi wannan abin a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar, ma'ana Sayyidina Umar yana nan, Sayyidina Usman yana nan, Sayyidina Ali bin Abi Talib yana nan. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Malamai suka ce sunnatul khulafa'ir rashidin shine abin da suka haɗu a kai na gaskiya, wanda suka haɗu a kai. Ma'ana da za a samu Sayyidina Abubakar yana da ra'ayi, Sayyidina Ali yana da ra'ayi, to wannan za a duba wanne ne dalili ya ƙarfafa. Amma in suka yi ijma'i su hudun nan kan abu, to za ka tara ma dukkan sahabbai na tare da su kamar wannan. Da haka sahabbai sun dace tare da shi. Wannan yana cikin abin da yake kyawawan ayyuka na Sayyidina Abubakar. Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yarda, kamar yadda ya zo cikin tafsir na Ibn Kasir, Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 12 ya ce wannan asar ɗin asar ne hasanun. Sayyidina Ali yana cewa a'azamun nasi fil masahifi ajran Abubakar, wanda yafi kowa lada dangane da Alqur'ani, Alqur'anai da muke gani shine Sayyidina Abubakar, in ji Ali bin Abi Talib. Rahmatullahi ala Abi Bakr, ya ce Allah ya ji kan Sayyidina Abubakar. Huwa awwalu man jama'a ma bainal lawhaini, shine wanda farkon wanda ya fara tattara abin da ke tsakanin allo guda biyu, ma'ana yake tsakanin a takaddu ko bango guda biyu na Alqur'ani. A lokacin wannan tattara Alqur'ani da aka yi ya sibata da wasu sibobi. Na farko dai an bi keke da keke da bin kwakwabe, ba a karɓar abu sai abin da aka yi ijma'i Alkur'ani ne. Abu na biyu, an tattara shi cikin musabe guda ɗaya, wuri ɗaya, an jera ayoyin da surorin. Wasu kuma suka ce an jera ayoyin amma ba a jera surorin kamar yadda suke yanzu ba, amma kowace aya an jera ta a cikin surarta da ayarta. Sannan abu na uku, an gina wannan tattara alkur'ani ne kan karatun da manzo Allah ya wa alkur'ani na ƙarshe tare da mala'ika Jibrilu. Kun san dai shekara mala'ika Jibrilu yakan sako sai beta alkur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zuwan shi na ƙarshe To akan wannan aka gina rubuta wannan Alƙur'ani na zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq. Sannan sun tsaya kan abin da ba a soke tilawar shi ba, tunda Alƙur'ani yana sauka abin da akwai wanda an soke tilawar shi, babu shi. Ko yanzu ka karanta Sahih Bukhari za ga irin wannan, kamar ayatul rajmi, aya ta jebewa, kaga an soke tilawar ta amma hukuncin ta yana nan, babu ita yanzu a cikin Alƙur'ani a rubuce. To da makamantan wannan, to da haka ba sa irin wannan ba. Sannan sun haɗa duk al-ahrufi saba'a. Ya zo a hadisi manzo Allah na ce an saukar da Qur'ani akan haruffai bakwai. Malamai sun yi saɓani me ake nufi da haruffai bakwai. Wannan maganganu ne na malamai, kusan akwai magana 30 da wani abu, duk da wata magana tana shiga wata kan cewa me ake nufi da al-ahrufi saba'a. In ka duba littafin Mabahis fi Ulumil Qur'an na Sheikh Manna Al-Qattan, za ga ya kama ganganu kan me ake nufi da al-ahrufi saba'a da manzo Allah ya ce an saukar da Alqur'ani akai. Daga irin maganganun da ya kawo, sun ce abin da ake nufi yare bakwai, luga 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 guda bakwai. Kamar yadda muka sani, Laraba suna da luga, suna da lugat ne, suna da lahjat ne, duk da Larabawa ne, amma za ka ji kila yadda waɗannan suke faɗa ba haka waɗancan suke faɗa ba. To suka ce Qur'ani ya haɗa luga guda bakwai: akwai lugatu Quraishin, akwai ta Huzail, akwai ta Saqif, akwai ta Hawazin, akwai ta Yaman, akwai ta Sa'd bin Bakrin. Haka suka ƙirga, suka ce waɗannan lugogi na Laraba guda bakwai su ne aka haɗu aka saukar da Alkur'ani. Ma'ana yanzu da kana karanta Alkur'ani, in kai ƙwararre ne wajen sanin lugha na Larabawa, za a gane wannan labazi a cikin Qur'ani ya zo ala lugati Quraish, wannan labazi ya zo ala lugati Huzail. Haka wasu suka ce. Wasu suka ce ba shi ake nufi da al-ahrufi saba'a ba. Al-ahrufi saba'a da manzo Allah ya ce an saukar da Alkur'ani akai su ne al'amru wan nahyu, umarni da hani, alwa'd wal wa'id, fadar azaba da kuma alkawari na ni'ima, sannan aljadal, ba da labarin wani jayayya, wata mujadala, sannan alqasas, isoshi, sannan almasal, misalai. Waɗannan su ne al'ahrufi saba da manzo Allah ya ce Qur'ani ya sauka da su. Wasu suka ce ba shi ba ne, akwai wasu fuskoki guda bakwai da ake samun saɓani a Larabci, kamar wajen jam'i da wajen ifradi, wajen ɗayanta abu da mai da abu namiji ko mace. Misali, za ga wani gurin, za ga a wani karatun an ce li amanatihim, wani wasu kuma su ce li amanatihim. Kaga can amanatihim, nan kuma amanatihim. Suka ce to irin wannan ne abin da aka samu. Fuska ta farko kenan. Kamar fuska ta ɓangaren irabi, Allah ya ce ma haza bashara. Ma a gurin mutanen Hijaz tana aikin laisa, da haka ma haza bashara sai zama haza ismu ma ne ko basharan ɗin khabaru ma ko. To amma a gurin wasu daga cikin Laraba, Bani Tamim in ban manta ba, su kuma ma ba ta amalu amalu laisa, sai zama ma haza basharun, ma haza basharun, ba za a ce ma haza basharan ba. Suka ce to wannan fuska ta biyu kenan. Fuska ta uku wajen sarfu, suka jero fuskoki guda bakwai, suka ce to Qur'ani ya sauka da waɗannan. Amma dai shi Dr. Manna'ul Qattan ya rinjar abin da ake nufi shine Qur'ani ya sauka da yare bakwai daga cikin yaren Larabawa, amma ba duka ma'anar ɗaya ce. Misali kamar aqbil, ta'al, aqbil zo, ta'al ma zo, kamar da Hausa ka ce zo, yaka, kaga duk ma'anar su ɗaya. Amshi, ungo, karɓi, ɗaya abu ɗaya ne ko sunayen wasu ‘'yan kama kenan. Ta'al, halumma, da kaga da aqbil da ta'al da halumma duk ma'anar su ɗaya. Suka ce to Qur'ani ya ƙunshi waɗannan, shi ne abin da ake nufi da ma'ana sab'u lughat min lughatil arab fil ma'ana al-wahid. To dai wannan wani abu ne ga wanda suke karanta ulumul Qur'an za su iya faɗaɗa bincike a kai. Kuma wannan al'ahrubus saba ɗin ba su ne qira'at da ake magana ba, wancan kuma wani babi ne daban. To suka ce jam'in da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq ya ƙunshi wannan al'ahrubus saba ɗin. Sannan abu na gaba, da wannan jam'in da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, sahabbai sun yi ijma'i kan ingancin shi, babu saɓani, wanda kuma daga nan ne har ya zo zuwa yadda muke ganin shi a yanzu. In mun zo zamanin Sayyidina a Usman, Allah ya kara masa yarda, za mu ga shi kuma jam'in da ya na Alkur'ani. Sai mu je mu ci gaba da karatunmu. Mun sa wannan gaba ne don mun yi maganar yaƙin Yamama, wanda bayan shi aka yi wannan tattara Alkur'ani din.
Riddatu ahlil Bahrain, ridda ta mutanen Bahrain. A yanzu akwai ƙasa mai suna Al-Bahrain, tana can yankin Gulf ko yankin tekun Fasha. Tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda shida na wannan yanki ɗin. Ƙasa ce ƙarama, akwai sunna cikinta da Shi'a. To idan an ce Al-Bahrain, ba ita ake nufi ba. Wannan yana da kyau ɗaliban ilimi su fahimci wannan sosai. Akwai sunayen wurare a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai da kuma yadda suke a yanzu. Wani gurin sunan shi bai canza ba, wani gurin kuma sunan shi ya canza. To da haka idan kana karatu kaga sunan guri, to kakka yi gaggawar yankewa ka ce shine guri kaza, sai ka yi bincike. Littattafai da aka rubuta, akwai littattafai da aka rubuta wanda suke bayanin wurare, kamar Mu'jamul Buldan na Yaqutul Hamawi. Littafi ne da in ka zo sunan gari sai ka je ka duba, sai ya ce ma yana nahiya kaza ko ɓangare kaza, gaya ma inda yake. To shi ma wannan a wancan lokacin ne, yanzu ya kamata a ce kuma akwai na wannan lokacin. To Al-Bahrain a wancan lokacin shine kamar gabashin Saudiya a yanzu. Akwai mantika a Sharqiyya a Saudiya inda yan Shi'a ne suka biya a gurin, a wajen Al-Ihsa, wajen Qatif. To nan shine nahiyar Bahrain a wancan lokacin. Da haka ba Bahrain ta yanzu ba. Kamar kana karatu ne ka ji an ce garuruwan Sham, biladu Sham. Kaga yanzu in ka ce Sham, wani zai ɗauka Siriya ta yanzu. To biladu Sham a wancan zamani ya fi Siriya ta yanzu girma. Duk wannan Urdun din ana kiran su biladu Sham. Wani nahiya na Falasɗin da ana kiran shi biladu Sham. To a nan Bahrain ba ana nufin Bahrain ta yanzu ba. Irtadda ahlul Bahrain, mutanen Bahrain sun yi ridda. Wa mallaku alaihimul Munzir ibn Nu'man, suka dora Munzir ibn Nu'man ya zama sarkin su. Wa qala qailuhum, wani mai fada daga cikin su ya zo yana faɗa, yake cewa law kana Muhammadun nabiyyan ma mat, ai Muhammadu da annabi ne da bai mutu ba. Da haka shi yanzu hujjar shi tunda ya mutu to shi kenan ba annabi ba ne. Walam yabqa minhum ahadun ala al-islam, ba wanda yayi saura a cikin su akan musulunci, siwa qaryatan, sai wata alƙarya yuqalu laha Juwasa'u, sunan garin kenan, shine kadai suka rage a musulunci. Wannan gari na Juwasa'u a yanzu shine garin Al-Ihsa a garin Saudiya, shi yake kira Al-Ihsa, zaka ji ana Ihsa, sunan gari ne. Wa kanat awwala qaryatin aqamat al-jum'ati min ahli ar-ridda, ita ce alƙaryar da ta fara yin juma'a daga cikin waɗanda suke ridda. Ma'ana garuruwan da suke ridda, dama wannan alƙarya ita ta fara yin sallar juma'a, su ba su yi ridda ba. Wa qad hasara al-murtadduna ahla al-juwasa'a, su waɗannan da suke ridda sai suka zo suka kewaye mutanen wannan gari, wa dayyaqu alaihim, suka takura musu. In an ce al-muhasara shine a zo a kewaye gari, a hana shiga, a hana fita, ta yadda abinci ba zai shigo ba kuma abinci ba zai fita da garin ba. Kun ga yanzu aka kewaye gari ba shiga ba fita, to akwai lokacin da za a ɗauka abinci ya ƙare. To ko dai mutanen gari sallama, ko sai an bari sun riga sun yi lilis, sai kuma a yi dabarar da za a zo a karya su. To shine muhasara. To waɗanda suke daidai suka zo suka kewaye garin, suka takura musu, hatta ja'u ju'an shadida, har sai da suka yi ji yunwa, yunwa mai tsanani. Faqala qailuhum, sai wani mai faɗa daga cikin su yake cewa huwa Abdullahi ibn Hazab, shine Abdullahi ibn Hazab. Sai yake cewa, me yake cewa? Yace ala ablig Aba Bakr rasula wa fityan al-madinati ajma'ina, fahal lakum ila qaumin kiramin qu'udin juwasa qu'udin fi juwasa muhsarina ka'anna dima'ahum fi kulli fajjin shu'a'u ash-shamsi yaghsha an-nazirina tawakkalna 'ala ar-rahmani inna wajadna an-nasra lil mutawakkilina. Sai zama yana yin waƙe na cewa ala, ku saurara, harfu tambihin ne, jan hankali ne, ku faɗaka, ablig Aba Bakarin rasula, ma'ana a kai wa Sayyidina Abubakar ɗan saƙo, a je a gaya mai saƙo cewa wa fitiyanan Madina, da ma samarin garin Madina, a gaya musu ajma'ina, gaba ɗayansu a faɗa musu, a ce musu fa hallakum ila qaumin kiramin, shin ba za ku taso ba, ba za ku ka gudunmawa ba zuwa ga wasu mutane masu girma, Qu'udin da suke zaune fi Juwasa, cikin garin Juwasa, muhsarina, an kewaye su, ka anna dima'ahum fi kulli fajjin, kai ka ce jininsu a ko'ina, ga jininsu nan ko'ina, shu'a'u shamsi, jininsu yana ko'ina, kai ka ce haske ne na rana, ya gashan nazirina, da yake lulluɓe masu kallanta. Haka yanzu duk wanda ya fito ai zai ga rana, hasken rana zai taba shi. To yana so ya nuna yadda jinin mutane yake fantsama a ko'ina. Tawakkalna ala Rahman, ya ce mun dogara ga Allah. Inna haqiqa mu wajadna an-nasra lil mutawakkilina, mun samu nasara tana ga wanda suka dogara ga Allah. Wannan yana an kawo wannan baituka ne dan a gwada maka irin halin da suka shiga na tsanani, har ma ga abin da wani mawaki daga cikin su yake faɗa. Wa qad qama fihim rajulun minhum yuqalu lahu al-Jarud ibn al-Mu'alla khatiban, wani mutum da ake kira al-Jarud suna ne, ibn al-Mu'alla, dan gidan al-Mu'alla, ya tashi khatiban, yana mai huɗu ba, ya tsaya a cikin waɗannan mutane. Faqala, ya ce ya ma'ashara Abdul Qais, ya ku taron Abdul Qais, ya danganta su wala Allah zuwa ga wani kakansu ko wani uba nasu. Inni sa'ilukum an amri, zan tambaye ku wani abu, wani lamari. Fa akhbiruni, ku gaya min gaskiya, in alimtumuhu, in kun san lamarin. Wala tujibuni in lam ta'lamuhu, in ba ku sani ba kuma kada ku bani amsa. Fa qalu, suka ce sal, faɗi, faɗi abin da kake so ka tambaya. Qala, sai ce a ta'lamuna annahu kana lillahi anbiya'u qabla Muhammadin? Ko kun san cewa, shin kun sani Allah yana da annabawa gafin gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kun san cewa akwai annaba da suka gabace shi? Qalu na'am, suka ce eh. Qala, ce ta'lamunahu aw tarawnahu? To shi wannan annabi kun san shi ne ko kuma kuna ganin shi? Qalu na'lamuhu, suka ce mun dai san shi. Qala, sai ce fa ma fa'alu, to me yasa waɗannan annabawan? Qalu, suka ce matu, duk sun mutu. Qala, sai ce fa inna Muhammadan mata kama matu. To ku sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu kamar yadda suka mutu. Ma'ana wannan yana so kun ga a can baya farkon da muka fara karantawa, ai abin da wani yake faɗa daga cikin waɗanda suka yi ridda cewa law kana Muhammadun nabiyan ma mata, da annabi ne da bai mutu ba. Kun ga wannan shubuha ce, shi ake kira shubuha, a je ba mutane wani abin da zai karkatar da su ga barin gaskiya, shi kuma abin ba dalili ba ne, amma sai su ɗauka dalili ne. To sai wannan shubuha da aka sa musu, shi kuma wannan yana so ya fitar musu da wannan shubuha, shi ma sai ya amfani da hankali, saboda tunda wancan hankali yayi kiyasi yayi, to shi ma sai amfani da hankali ce to kun san dai akwai annaba gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce mun sani, babu shakka kuma akwai annaba gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to kun san su ne ko ganin su kai? Ka ce sanin su muka yi. To me ya faru gare suka ce duk sun koma ga Allah. Ce to shine ana ce fa inna Muhammadan mata kama matu, to shi ma ya koma zuwa ga Allah kamar yadda suka koma. Da haka idan waɗancan suna nan a annabawa duk da sun koma zuwa ga Allah, to min babi aula ma manzo Allah yana nan a annabi duk da ya koma zuwa ga Allah. Wa inni ashhadu an la ilaha illallah, ni na shaida babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Faqalu, suka ce wa nahnu aidan nashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anta afdaluna wa sayyiduna, wa sabatu ala islamiyya. Suka ce mu ma mun shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma mun shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, kuma kai ka bi mu falala, kai ne shugabanmu, da haka abin da ka faɗa mun yadda da shi, mun yi imani. Wa sabatu ala Islami, suka tabbata akan musuluncinsu. Wa arsala Abu Bakr ila ahli al-Bahrain al-Ala ibn al-Hadrami. Sai jira Abubakar, Allah ya kara masa yarda, sai ya aika wa mutanen Bahrain, waɗannan waɗanda aka kewaye da waɗanda suka yi ridda ɗin, su al-murtaddin ɗin za a yaƙe, sai na Abubakar ya aika musu wani sabi da ake kira Al'ala al-Hadrami, ibn al-Hadrami. Wandamma ilaihi Sumama ibn Usal, Sumama ibn Usal wanda mun yi magana shi a baya, yana cikin wace kabila? Bani Hanifa, mutanen Musailamatul Kazzab. Satin da ya wuce muka yi bayanin cewa da suka yi ridda shi bai yi ridda ba, an muka kawo asalin yadda ya musulunta.
To shi ma sai ya tafi, ya je ya haɗu da waɗancan mutane na Ala ibn al-Hadrami. Mana ya je ya haɗu da su don su ƙara ƙarfi, wanda mun faɗi wannan a karatun da ya gabata. Walamma iqtaraba min juyushil murtaddina nazala wa nazalu. Da ya zo dab da inda rundunar wanda suka yi ridda take, sai ya sauka da kan abin hawa, su ma mutanen suka sauka. Ma'ana shi Al'ala ibn al-Hadrami da ya ɗebo rundunar shi, da ya kusa zuwa inda sojojin masu ridda suke, sai ya yi zango ya sauka. Da ya sauka, wa bainamal muslimuna fil layli, yayin da musulmai suke cikin dare da daddare, in sami al'ala'u aswatan aliyatan fi jaishil murtaddina, sai ya ji murya tana ɗagawa, sauti yana ɗagawa kamar ka ce ibe ibe a can cikin rundunar waɗanda suka yi ridda. Faƙala, zai ce: man rajulun yakshibu lana khabara haula? Waye zai je jiyo mana labarin su? Waye zai je gano mana me yasa suke ibe ibe? Ma'ana yanzu waye zai abin da ake kira at-tajassus ko at-tahassus, ya je ya bibiyi labari ya gano mana. Farakiba al'ala'u min fawrihi, faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa dakhala fihim, ya je shiga cikin su. Fa wajadahum sukara la yaqiluna min ash-sharabi, sai ya same su cikin maye, sun bugu, la yaqiluna min ash-sharab, ba sa ma fahimtar komai saboda shan da suka yi. Da aka je same su a buge, faraja ilaihi, sai da fa akhbarahu, sai ga al'ala cewa waɗancan mutanen fa sun sha giya sun bugu. Farakiba al'ala'u min fawrihi wal jayshu ma'ahu, sai ala ya hau atake, shine ma'anan min fawrihi, nan da nan ya hau atake, wal jayshu ma'ahu, da rinduna tare da shi, faqataluhum, suka kashe su. Wa qalla man haraba minhum, kaɗan ne suka iya tsira suka gudu daga cikin su. Su kuma da yadda gama da su kenan. To yanzu a iya nan sai jana Abubakar duk ya kashe wutar ridda da ke cikin Hijaz, ɓangaren abin da ya shafi Hijaz da ɓangaren Yaman da mai duk ya gama da nan. Da haka yanzu zai dame da hankalinsa nahiyar Iraki da Sham. Shine mala ya ce ba'su Khalidin ilal Iraqi, an aika Khalid zuwa ga Iraq, ghazwatu zati salasil, yaƙin da ake kira zatu salasili. Sai jana Abubakar ya gama da wancan, yanzu jirgin da kenan an gama da ita, an kashe ta. Kun ga Bani Hanifa, Musailama da Al-Aswad al-Ansi da Saja da waɗannan duk suna nahiyar Hijaz ne. To yanzu an fara gama wannan. Wannan zai nuna maka tunani da iya jagoranci da Allah ya bai wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Sai da ya fara kashe fitinar da ke kusa, saboda idan aka tafi ta nesa ga ta kusa, to sai gida ya tashi kuma. Sai aka fara kashe duk wata fitina, sannan kuma aka fara hangen kuma wadda take nesa. Malam yayi namba ta biyu, ya ce summiyat zatu salasili, an kira yaƙin da zatu salasil li kasrati man sulsila biha min fursani Faris, saboda yawan wanda aka sa wa sarka. Salasil daga sarƙoƙi ne, silsila ita ce sarka. To wannan aka ma sa cikin sarka cikin a fursani Faris, cikin gwaraza mahaya na mutanen Faris, abokan faɗa da aka kamo su aka sa cikin sarƙa suna da yawa, sai ake kira, to sai ake kiran yaƙin da ghazwatu zati salasil. Wa hiya ghairu zati salasil allati kanat zaman Rasulillah, ba ita bace yaƙin da aka yi a zamanin manzon Allah zati salasil, wanda manzon Allah ya ɗora Amr bin al-As komanda. Mu kuma ta mun karanta hadisin da manzon Allah ya aika shi zama komanda ala zati salasil, sai ce: ya Rasulullahi, man ahabbu nasi ilaika? Mun karanta hadisin a karatunmu na baya. To wannan yaƙi daban, wancan daban. Kataba Abubakar ila Khalid bin Walid, Khalid bin Walid an yasira ila al-Iraq. Sai jira Abubakar sai rubuta wasiƙa ya aka Khalid ibn al-Walid. Kun ga Khalid ai yana ɓangaren Yamama, yana ɓangaren Yaman. Can ya yaƙi Asad, ya yaƙi Ghatfan, ya yaƙi waɗancan ƙabilu. Sai jira Abubakar ya rubuta mai takarda ya ce to ya tafi Iraki. Famada Khalidun ila al-Iraqi, Khalid sai ya doshi Iraq. Wa kana Hurmuz qad jama'a jumu'an kasiratun, qad jama'a jumu'an kasiratan liqitalil muslimina. Shi Hurmuz shine kwamanda na Farisa, shine shugaba na Farisawa, jagora na Farisawa, sarkin Farisawa. To ya riga ya tara mutane masu yawa dan ya yaki musulmi. Kun ga shi wannan ba ma maganar ridda ba, arna ne. Ya riga ya tattara mutane za su karya musulmai.
Wa qadima Khalidun biman ma'ahu, shi kuma Khalid ya zo da wanda suke tare da shi. Wa nazalu tijahal fursi fi Kazima, suka sauka suna fuskantar Fursawa, Farisawa. Farisawa su ne masu bauta wuta. Duk nahiyar Iran ɗin nan a lokacin da Farisa ne, duk Farisawa ne. Sai ya sauka da mutanen shi a wani guri da ake kira Kazima. Kun ga Kazima a ƙasa ma da ya ce mawqi'un fi dawlatil Kuwaiti haliyan, yanzu wuri ne da yake a cikin Kuwaiti. Kun ga a can an ce ba'su Khalidin ila Iraki. To Kazima ɗin yanzu tana cikin a Kuwait. Kun san kuma yanzu tsakanin Kuwait da Iraki akwai boda ko akwai iyaka. To a wancan lokacin duk ba wannan kashe-kashen. To idan aka kasa yanzu sai ta fada cikin garin Kuwait. To a nan gurin Khalid ya sauka. Fatarajjala Khalid, da ya zo ya sauka suna fuskantar Farisawa. Fatarajjala Khalid, sai Khalid ya sauka da kan doki. Kun san arrijulu da Larabci shine kafa. Tarajjala ya taba kafa kenan. Fatarajjala sai ya sauka wa taqaddama ila Hurmuz, ya tafi gurin wannan shugaba na Farisawa. Fakhtalafu darbatayn, suka kawo juna duka. Shi ya kame sara, shi ma ya kame sara. Wahtadanahu Khalid, sai ma'ana Khalid ya rungume shi, ma'ana ya zama bai samu Khalid ba, shi ma Khalid bai same shi ba. Waja'at hamiyatu Hurmuz, sai wanda suke tare da shi, hamiya su ne wanda suke kare shi, sojojin shi, sai suka taso hatta la yaqtulahu Khalid, dan kada Khalid ya kashe shi. Suka zaburo, fa amala alaihim al-Qaqa ibn Amr, sai al-Qaqa ibn Amr shi ma komanda ne daga cikin komandojin musulmi, gwarzo ne daga cikin gwaraza. Fa hamala alaihim, sai ya kai ɗauki kansu. Fa anamahum, sai ya kwantar da su. Labazin Ibn al-Faris cikin littafin sa Mu'jamu Maqayisul Lugha, littafi ne na Larabci, yana cewa annunu wal mimu, annunu wal wawu wal mimu. Ka kalli labazin nama, asalin shi nawama. To nunun da wawun da mimun a Larabci aslun sahihun yadullu ala jumudin wa sukuni haraka. Asalin wawun, asalin nunun da wawun da mimun a Larabci suna nuna rashin motsi da tsayawa guri ɗaya. Daga nan aka samu annaumu, bacci, don mai bacci ai ya daina motsi, ya zama guri ɗaya. Shine ake cewa nama nauma, yayi bacci. Kaga nama naumatan. To asalin nama ɗin, wannan alif ɗin ba ita ce asali ba, asalin nawama. To nan ya ce hatta anamahum fa anamahum. Kagan ka ce ya sa su bacci ba zai ba da ma'ana ba. Ko dai ka ce fa anamahum, ya hana su motsi, ya tsaya, ya hana su sakat, ko ka ce ya gama da su, ya zama ba sa motsi. Wan hazama ahlu Faris, mutanen Farisa suka karye, aka karya su. Wa rakibal muslimuna aktafahum ila al-layl, musulmai suka hau. Wannan labazin aktaf shi ne labazin katib a Larabci, yana nuna abin da yake da faɗi, shi ne ake kiran kafaɗa da katib. To na yi ta duba, aktaf tana zuwa da ma'anar dawakai. A iya abin da na duba ba su kawo ta da ma'anar dawakai ba, sai dai akan sibata doki da cewa katib idan ya zama ya buɗe kofatan shi yana gudu. Wala Allah shi ake nufi ana a ce sun hau dawakansu suka tafi zuwa dare. Wala Allah kuma ana nufin a'a, sun tattaka waɗannan mutanen da suka kashe, sun tattaka kafaɗin sun wuce. Wastahwaza almuslimuna ala amti'atihim, musulmai suka ɗebe, suka mamaye duk kayansu wa silahihim da makaminsu, da aka gama da su. Nan kan mu manta, mala yana kama da duk waɗannan abubuwa a taƙaice, ba buɗaɗawa yake ba. Akwai ƴan ƙananan yaƙe-yaƙe da yake ɗaukewa baya bayanin su. Misali, Khalid ya to zai tsaya guri kaza ya gama da wani abu ya gaba da haka. To irin waɗannan da yana ɗauki su, ba yana kawo filla-filla ba ne. Sai ce ghazwul Shami, sai yaƙar Sham. Mun ce an ce Sham a wancan lokaci ya haɗa da Urdun ta yanzu da Syria ta yanzu da abin da ya sha wata nahiya ta Palestine da ana kiran Sham, da Lubnan, duk a lokacin ana ce musu Sham, biladu Sham ake cewa. Da abin da ya sha wannan nahiya biladu Sham ake cewa. Lamma faraga Siddiq min amri jaziratil Arab, da Sayyidina Abubakar ya gama da jazirar Larabawa, Basata yaminahu ila al-Iraq, sai ya shimfiɗa hannunsa zuwa ga Iraki. Fa ba'asa ilaiha Khalid ibn al-Walid, sai ya aika Khalid bin Walid zuwa Iraki kamar yadda muka ji. Wa kataba ila Amr bin al-As, kuma ya rubuta wasiƙa zuwa ga Amr bin al-As, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin kwamandojinsa da suke yaƙi. Me sai jana Abubakar ya ce mai? Ya ce kade ahabbtu Aba Abdullah an ufarrighaka lima huwa khairul laka fi hayatika wa ma'adika minhu illa an yakuna allazi anta fihi ahabba ilaik. Yace kade ahbabtu, sai jana Abubakar ya ce na so ya kai baban Abdullah. Aba Abdullah shine Amr bin al-As. Cikin yayan shi akwai Abdullah, Abdullah bin Amr bin al-As, sahabi ne mai girma mai daraja. To kai baban Abdullahi, na so an ufarrighaka, in ma'ana sa ka bar abin da kake, lima huwa khairul laka, ga abin da yafi ma alkhairi, fi hayatika, a rayuwarka, wa ma'adika, da makomarka, akan abin da kake. Ma'ana kamar ya ce ina so in baka wani aiki, ka bar abin da kake yi zuwa ga abin da yafi alkhairi ga rayuwarka da makomarka, illa an yakuna allazi anta fi ahabba ilayka, sai dai abin da kake ciki yafi soyuwa gare ka, to je ka ci gaba da yi. Amma ni da ina so in baka wani aiki wanda ba wannan ba. Fa kataba ilaihi Amr bin al-As, sai Amr bin al-As ya rubuta mai amsa, yace inni sahmun min sihamil islam, ni mashi ne daga cikin masu na musulunci, takobi ne daga cikin takubban musulunci, kibiya ce daga cikin kibiyoyi na musulunci. Wa anta Abdullahi rami biha, kai ne bawan Allah mai harbi da wannan kibiyar, kai ne mai jifa da wannan mashin. Wal jami'u laha, kai ne wanda ka tattara gaba ɗaya ka riƙe wannan mashin. Fanzur ashaddaha wa akhshaha farmi bi fiha, ka duba wanda ya fi tsanani cikin abokan gaba, cikin makiya, wanda aka bi tsoro, ka jefe ni da shi. Ma'ana duba wanda ya fi tsanani cikin abokan gaba, ka aika ni, zan yi maganin shi. Wannan Amr bin al-As yana cikin sahabban da wasu mutane suke zagi a yau, suna zage shi da la'antar shi, dogaro da wasu ruwayoyi wanda ba su da inganci da kisoshi na ƙarya, wanda ga Sayyidina Abubakar yana amfani da waɗannan sahabbai. Da ya san munafikai ne, ba zai ba su aiki ba. Da ya san ba da gaske suke ba, addinin za su taimaka, ba zai ba su aiki ba. A ƙa'ida duk wanda ga an sa jagora akan wata runduna, to an yarda da imaninsa da gaske shi. Kun ga a baya, in ba ku manta ba, ai mun yi magana wani mutum da ya yi ridda. Sai jana Abubakar da ya dawo musulunci, sai jana Abubakar ce a shawarce shi, amma kada a bai jagoranci. Sai yake nuna maka aikin da sai jana Abubakar yake yi da sahabbai yana duba cancanta ne da dacewa. To a gurin sai jana Abubakar har ya bar duniya, Amr bin al-As musulmi ne, kuma ba munafiki ba ne, da haka baya zagin shi, baya ci mai mutunci. Yau duk wanda zai zagi Amr bin al-As, ya ce mai munafiki, ya ce mai dan duniya, ya ce mai dan tasha, to babu shakka ya raba hanya da sayyidina Abubakar Siddiq. In dai mutum yana tare da irin abin da sayyidina Abubakar yake tare a kai, to sayyidina Abubakar bai zagi Amr bin al-As ba. Ga irin abin da yake yin aiki tare da shi. Inda zalika, a wannan lokaci, bada'a Abu Bakarin bi aqdil alwiya, sai sayyidina Abubakar ya fara kulla tutoci, jagoranci na yaƙi, wa tawliyatil umara'i, yana naɗa shugabanni, wa hum kama yati, kamar yadda zai zo ga su. Yazid bin Abi Sufyan, wannan Yazidu wan Muawiya ne. Za ku ce Muawiya Ibnu Abi Sufyan, shi kuma wannan Yazid ibn Abi Sufyan wan Muawiya ne. Lokacin da ya rasu, shi aka sanya, sai aka sanya Muawiya a matsayin shi a Sham. Duk wannan a zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. Abu Sufyan kuma baban su ne, shi ma ya musulunta. To nan Sayyidina Abubakar da ya tashi naɗa kwamandoji, kowanne da tutar shi da inda zai jagoranci, sai ya ɗauki Yazid bin Abi Sufyan wa ma'ahu aksarun nas, tare da shi da mutane da yawa. Waja'ala lahu Dimashq, ya ce tafi Dimashqa, ya je kula da ita. Abu na biyu ko komanda na biyu, Abu Ubaida bin al-Jarrahi, aminu hadhihi al-umma, ko a shine amintaccen wannan al'umma, sahabi mai daraja, mai kima, mai falala. Sai jana Abubakar shi kuma waja'ala lahu Hims. Sai jana Abubakar ya ce shi kuma ya je Hims. Hims yanzu tana cikin Syria, kuma har yanzu ana kiranta da wannan suna Hims.
Amr bin al-As, sai ya ɗauki Amr bin al-As, wa ja'ala lahu Filastin, shi kuma ya ce ta Falastin, ma'ana ya je can nahiyar ya ta jihadi, yana sanya addini, yana yaƙan wanda suka yi ridda da wanda kuma ba sa ba musulmi ba, ya kula da wannan ɓangare. Summa arsala madadan li Yazid ibn Abi Sufyan Shurahbil ibn Hasana. Daga baya sai ya aika madad, madad kamar ka ce taimako, mutane ƙari. Wa ya aika wa Abi Sufyan? Yazid ibn Abi Sufyan ya aika wa. Wa ya aika? Shurahbil ibn Hasana. Shurahbil shi aka aika ya tafi da wannan jama'a da za su karbabi Yazid ibn Abi Sufyan. Wa arsala Ikrimah bin Abi Jahl, kuma ya sake aika Ikrima ibn Abi Jahl, shi ma dai je ya ƙara wa a Yazid ibn Abi Sufyan karɓi dan su karbaba a can, akwai buƙatar taimako a can. Sai malam ya ce mimman sharaka bi ma'arikatil Yarmuki min kibari sahaba. Za mu shiga abin da ya shafi ma'araka ta Yarmouk. To malam ya ce waɗanda suka taru suka yi tarayya a cikin, ma'ana suka je wannan yaƙi na Yarmouk, daga cikin manya-manyan sahabbai akwai Abu Ubaida ibn al-Jarrah, shi ma ya ka gudunmawa a yaƙin Yarmouk. Yaƙi ne da aka yi da Nasara, za mu karanta shi. Yaƙi ne mai tsanani da aka haɗuwa suka yi, wancan ya to, wancan ya to, suka haɗu suka yi ƙarfe musulmai don su karya Nasara. A Az-Zubair bin al-Awwam, shi ma na cikin al-ashara al-mubashirin bil janna ko Zubair bin al-Awwam. Sai Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, gwani a karatun Alkur'ani kenan. Sai Abu Darda Uwaimir, ɗaya daga cikin manya-manyan sabon manzan Allah kenan. Sai Abu Huraira, kun ga Abu Huraira ma yana ciki, bayan karatu kuma ya yi musharaka wajen jihadi. Sai Shurahbil bin Hasana, sai Amr bin al-As, sai Abu Sufyan ibn Harbin, shine mahaifin Muawiya. Kun ga shi ma yana cikin waɗanda suka yi musharaka wajen wannan. Duk wanda yake nuna maka cewa ba munafinci tare da su. Munafiki baya jihadi fa. Ka karanta suratul Tauba: walau aradul khuruja la addu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila qudu ma alqa'idin. Allah ya ce da sun yi nufin fita, da sun yi shiri, amma ba su yi nufin fita ba gaba ɗaya. A yaƙin Uhud da munafikai suka tafi, ai dawowa suka yi, su suka ba da matsala suka dawo. Yaƙin Badar ko dama ba munafiki ko ɗaya a ciki. A Uhud da suka fita suka dawo, da za a je yaƙin Tabuka sai suka ƙi fita. Suka zo suka ce wani ya ba da uzuri, wani ya ce gidan shi ba kowa, wani ya ce ga rana, la tanfiru fil harri qul naru jahannama shaddu harra. Allah ya ce law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakazibun. Sai Allah ya ce afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lama al-kazibin. Sai mai Allah ya ce mai la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Ya munafiki zai je jihadi? Ba sa zuwa. Amma ka duba waɗannan sahabbai, bayan manzo Allah ma ya bar duniya, suka tsaya kuma wajen kare addini. Wanda yake nuna maka cewa Abu Sufyan ɗin nan da ake zagi, akwai wanda yake cewa wai da ma bai musulunta ba. Yace waɗannan sahabbai da suka musulunta a zamanin da aka yi fatuhu Makka, wai ina ma ba su shiga musuluncin ba. A cikin zuba akwai Abu Sufyan, akwai Ikrima ɗin nan, Ikrima ibn Abi Jahl, shi ma a yawmul fath ya musulunta, fatuhu Makka. Suna nan manya-manyan sahabbai. Wani ikon Allah, za ku ji cewa maƙiya sahabbai suna zagin Bani Umayya, Banu Umayya, Banu Umayya sun yi kaza, banu. To ka duba sira, mafi yawancin wanda suka yi manzan Allah aiki, manzan Allah ya ce wane je ka kula mun kaza, wane riƙe mun guri kaza, wane na naɗa guri kaza, daga kabilar Bani Umayya ne, daga kabilar Bani Umayya ne. Amma za ka ji wani yana zagin su. To duk wannan ba komai ba ne, akwai jahilci, akwai son rai.
Sannan akwai mummuna aƙida wadda ake yaɗa mutane. Yazid bin Abi Sufyan, sai Ikrimatu bin Abi Jahl, waɗannan duk sun yi musharaka cikin yaƙin Yarmuka, wanda shine malam ya kawo kusan a abu na ƙarshe wanda ya kawo na abubuwan da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar. Waqa'atul Yarmuki, kana adadu jaishil muslimina 27,000, adadin musulmai 27,000 shine adadin musulmi. Wa adadu jaishin nasara, adadin rindina ta nasara 120,000, 120,000. Sun ninka musulmai nawa? Su musulmai 27,000, su kuma nan 120,000. Haka suka tinka. Wa arsala al-umara'u ila Abi Bakr yu'limunahu bima waqa'a min al-amr al-azim. Shugabanni waɗannan kwamandojin na rinduna suka aika sai jana Abubakar suna gaya masa baga yadda lamarin yake. Wa talabu minhu madadan, suka ce ƙaro musu adadin mutane. Fa kataba ilaihim, ga abin da sayyidina Abubakar ya rubuta musu: anijtami'u, ku haɗu, wa kunu jundan wahidan, ku zama rindina ɗaya. Ma'ana kada a samu saɓani, kada a ce yi kaza wasu ce ba za mu yi ba. Fa antum ansarullah, ku ne mataimaka addinin Allah, ku ne mataimaka Allah. Wallahu yansuru man yansuru, Allah yana taimakon mai taimakon shi. In tansurullaha yansurkum wa yakhdhulu man yakfuruhu, Allah yana kaskanta yana wulaƙanta wanda yake kafirce masa. Walan yu'ta mislukum an qilla, irinku kwatankwacinku waɗanda suke kamanninku wanda suke kamar ku ba za a taɓa ci musu ba saboda karanci. Walakin min tilqa'iz zunubi, sai dai daga zunubai. Ma'ana abin da yake nufi, ƙarancin ku ba zai sa a ci galaba akan ku ba, sai dai in laifuka kuke wa Allah. In za a samu mai shan giya, in za a samu mai neman mata, in za a samu annamimi, in za a samu munafiki, in za a samu kaza, ma'ana za a samu masu laifi cikin rundunar, to Allah ba zai ba ku nasara ba. Zunubi shi zai karya ku. Fahtarisu min hadaka, ku kiyaye zunubi. Wannan shine abin da sayyidina Abubakar ya gaya musu, yace ku kiyaye zunubi. Shi yasa matuƙar mutane za su tsaya kan gaskiya, to ko ba jima ko ba daɗe sai sun yi galaba. Amma matuƙar ƙarya ce, ko ba jima ko ba daɗe sai ta rushe, za ta tashi tekun ba, amma ƙarshe za ta zo ta ruguje ta lalace. Gaskiya kuma za ga kamar an gama da ita, amma tana nan, ko an binne ta sai ta tashi, ba ta binnuwa, sai ta miƙe. Amma zunubi shi ke karya mutane. Da haka duk mutanen da suka mai da zunubi abin yin su, to ka sani waɗannan mutanen sun kama turba halaka. Shi yasa laifukan mu su fi damun mu. Mai hankali laifin sai fi damun sama da kyawawan ayyukansa. Ka fi damuwa da laifin ka fiye ma da kyawawan ayyukanka, domin su waɗannan laifuka ɗin su suke kai mutum su halakar. Kyakkyawan aiki su ake kullum ka dinga addu'a Allah ya karɓa. To da haka abin da sayyidina Abubakar ya aika musu kenan. In Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allah ta'ala za mu ɗora mu ci gaba dan mu ƙarasa abin da ya faru a wannan yaki mai girma. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka karanta na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.